Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda washe gari da wuri ya zo, bai shigo ba ya aiko aka yi kiranta, ta fito ta shiga gaba. Ta gaishe shi ya amsa da fara'a. Yau ba gudu yake yi ba sosai, kuma babu wanda ya magana a cikinsa har suka je. Amma yau bai bar ta a ofis ba, tare suka yi ta zagaye da shi da abokinsa. Sannan bayan sun gama suka nuna mata department ɗinta da duk wuraren da ya kamata a ce ta sani. Suna ta tsokanar ta. Daga baya suka kai ta ofis, aka kawo mata abinci da ruwa ta ci, sannan suka tafi. A hanya ya ce mata, "In ba za ki damu ba in tambaye ki mana. Jiya kina magana akan cewa za ki canza akan abin da mutane suke tunani a kanki. Sai nake tunanin kamar kina magana ne akan ƙwarin gwiwa. Shin za ki iya gaya mani?" Nan take Aisha ta ɓata fuska ta sunkuyar da kanta tana wasa da tabon hannunta. Ta ce, "Ba na son yin magana akan haka." Yadda ta yi maganar ya sa ya yi sauri ya juyo ya kalle ta. Idonsa ya sauka a kan tabon hannunta. Take ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Ya gane tabon menene. Ya yi rayuwa, ya yi mu'amala da mutane iri-iri. Don haka ya ga irin wannan tabon, ya san me yake faruwa. Ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake yi ya ce, "Sorry, amma duk sanda kika ga damar yi min magana, ina sauraron ki." Sai ta ji babu daɗi a ranta, amma ba ta so ta sake dawo da rayuwarta baya. A haka har suka ƙaraso gida, ta yi masa godiya suka yi sallama ta shiga. Ya jima a motar yana kallon gidan, amma hankalinsa yana kan yankan da ya gani a hannun Aisha. Meye labarinta? Kawai sai ya ji yana da buƙatar ya ji me ya faru a kanta, ko wataƙila zai iya taimaka mata ta wata hanyar. Maybe za ta iya taimaka masa ita ma ta wata hanyar. Maybe ƙaddararsu za ta iya zama iri ɗaya. Tun daga ranar Amir ya mayar da gidan gurin cin abincin darensa. Dama matarsa ba ta nan, ta tafi gida, cikinta ya tsufa, kuma ba za ta dawo ba sai ta haihu a can. A hankali in ya zo yake jan Aisha da hira. Tun tana ja baya da shi har ta fara sakin jikinta da shi. Mami da mijinta suna zama wani lokacin su yi hirar tare. Amma in dai mijin Mami yana nan, Aisha ba ta iya sakewa a gurin. Duk kuwa da cewa ta fahimci yana da yawan tsokana, kuma ita ma yana tsokanar ta, amma ba ta iya ba shi amsa. Ranar nan ya shigo tana zuba wa Amir abinci, ya kalli Amir ya ce, "Kai wai da ka takura wa gidan nan, waye ya ce ka bar matar taka ta tafi goyon ciki? Aure zan yi maka kafin ta dawo, ka ga gobe ai ba za ta kuma tafiya ba." Mami ta ce, "Babu ruwana a wannan maganar, ka san dai Aisha ta wuce, ba za a haɗa mata makirci ina zaune ba." Amir ya ce, "Rabu da shi Mun, ya takura wa Aisha wallahi, yarinya mai hankali da nutsuwa, ni kamar ma duk sauran Aisha haka suke." Ya faɗa yana kallon Aisha da take ƙoƙarin shiga ɗaki. Mun da Sultan suka kalli juna sannan suka kwashe da dariya lokaci ɗaya. Sultan ya ce, "Munafukai, dama abin da kake zuwa yi gidan nan kenan. Ke dawo nan ki gaya min me yake ce miki in ya zo." Aisha ta jiyo tana kallon sannan ta kalli Amir wanda shi ma ita yake kallo da murmushi a fuskarsa. Ji ta yi tamkar ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka. Yanda ta yi da fuskar ta ya sa duk suka sake yin dariya har da shi Amir ɗin. Ya ce, "Rabu da shi Aisha, wannan babu abin da ya iya sai tsokanar mutane." Ya juya gurin Sultan ya ce, "In ma son nata nake yi ina ruwanka, ban isa auren mata biyu ba ne ba? Lokaci ma ya yi da ya kamata in don in wuce gabanka." Aisha ta fara karatu cikin kwanciyar hankali, kullum direba ne yake kai ta sannan ya je ya ɗauko ta in ta gama. Wani lokacin kuma Amir ne yake zuwa ya claiming cewa hanya ce ta biyo da shi, ko kuma ya ce gurin abokinsa ya zo. Karatun yana da wahala sosai, musamman saboda ta jima rabonta da shi. Amma kuma Aisha ta dage sosai don ganin ta samu nasara. Ranar nan tana ɗaki tana browsing a wayarta tana jotting a littafinta sai ga Mami ta shigo. Bata jima ba ta fita, sai ga ta dawo da system a hannunta. Ta miƙo mata ta ce, "Ga shi ki ringa amfani da shi. Screen ɗin ya fi girma kuma za ki iya saving kina karatu a ciki ba tare da kin kwafa ba." Aisha ta ɗago tana kallon ta da mamaki ta ce, "Ya za a in karɓa, ai ke ma kina amfani da abarki." Ta ce, "Na fi 2 years ban buɗe ta ba, da akwai wanda nake amfani da ita. Ke kuma yanzu karatu kike yi."
Aisha ta karɓa ta yi mata godiya tana mamakin wannan wace irin mata ce mai zuciya ta zinare. Dama mutane za su kasance irin ta da an rage matsaloli da yawa a duniya. A haka har Aisha ta gama first semester, lokacin ne kuma ya kama bikin su Sa'ada Binta. Don haka Aisha ta shirya tahowa Kano, daga can kuma za ta wuce Dutse. Tana gaya wa Amir ya ce, kin ga kuwa dama ni ma zan je Kano da weekend ɗin nan. Ki shirya kawai sai mu tafi tare. Ta gaya wa Mami sannan ta shirya. Ranar Saturday ya zo da sassafe suka ɗauki hanya. A hanya suna tafiya yana ta mata tambayoyi akan harkar makaranta tana ba shi amsa. Sai ya ce, na ji kina zancen Dutse kuma da Kano. Wai ina ne garinku a cikinsu? Ta ɗauke kanta ta ce, kai fa har yau baka taɓa gaya min komai a kanka ba. Babu abin da na sani dangane da kai sai sunanka. Shi ma kuma ba na gaskiya ba, dan Amir ba suna ba ne. Ya yi dariya ya ce, ya kike so ki canza min magana ta? In dai ni ne ba na ɓoye labari na, sunana na gaskiya Abdullahi Abdallah. Ta kalle shi ta ce, akwai mutane da yawa masu sunan iyayensu ai, kamar daɗin su Abdallah, shi ma na fahimci sunan mahaifinsa ne da shi. Hakan yana nuna son da mahaifinku suke yi muku. Ya yi shiru sannan ya ce, kin yi gaskiya, amma ni a nawa case ɗin ba haka ba ne ba, ba sunan mahaifina ne da ni ba, asali ma ban san mahaifina ba. Ta juyo sosai tana kallon sa fuskarta da mamaki, amma ta kasa cewa komai. Yana kallon gabansa ya ce, mahaifiyata ta yar da ni a ƙofar orphanage a ranar da ta haife ni. An saka min Abdullahi sunan sarkin Abuja na lokacin. Daga baya kuma sai ya yi adopting ɗina, don haka nake amfani da sunansa a matsayin sunan ubana. Har yanzu Aisha kallonsa take yi tana mamaki, ta kasa magana. Ya juyo ya kalle ta ya ce, ban san iyayena ba. Ina da yaƙinin cewa ubana bai san da zamana a duniya ba. Cikin rawar murya Aisha ta ce, ka yi haƙuri, ban sani ba ne, ban taɓa tsammanin haka ba, ba ka yi kama da haka ba. Na ga kuma kana farin ciki a cikin rayuwarka. Da sauri ya ce mata, gaskiya ina farin ciki, farin ciki ma sosai. Menene abin baƙin ciki a ciki? Tun kafin a haife ni Allah ya riga ya rubuta a kundin ƙaddarata cewa a haka za a haife ni. Kuma ya riga ya rubuta cewa zan ga iyayena ko kuma ba zan gan su ba. Aisha ta juya tana kallon taga tana ganin motoci da bishiyoyin da suke shigewa a guje. Kai kaɗai kake da ikon saka wa kanka farin ciki ko baƙin ciki. In Allah ya halicce ki baƙa kuma ke ba kyakkyawa ba, to ki sani wannan shine ƙaddararki. Allah ya halicce ki haka saboda dalilansa, don shi yake riƙe da ƙaddararki kuma ya san physical kyakkyawa ya danganta da ke, ki yi accepting kanki. Sannan ki kasance cikin farin ciki ko kuma ki yi rejecting kanki. In Allah ya halicce ki a matsayin mara haihuwa, to hakan yana nufin haihuwar ba alkhairi ba ce a tare da ke. Kuma hakan shine ya kasance daga cikin ƙaddara ɗinki. Hakan to ba za ki haihun ba. Haka in Allah ya rubuta cewa ba za ka yi arziki na kuɗi ba, to kuwa ba za ka yi ɗin ba. Amma babu abin da zai canza tunda Allah ya san kuɗin ba alkhairi ba ne ba a gare ka da sauran jama'a. Kowa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa, kowa da irin ƙaddararsa. Ya kasance ko ka karɓe ta kai farin ciki ko kuma ka ƙi karɓar ta. Gidan anti ya sauke ta, da ƙyar ta lallaɓa shi ya shiga ta kawo masa drinks ya ɗan sha kaɗan sannan suka yi sallama ya tafi. Sai bayan ya tafi sannan ta samu shiga gida ta gaisa da anti. Ta tarar da ita tana ta faman lissafa atamfofi ita da Zara. Ta zauna a gefen gado ta ce, anti wannan kayan fa business kika fara? Bata kalle ta ba ta ce, wannan wane business kuma banda abinki? In business ɗin zan yi sai in siyo set ɗin akwati in zuba kaya a ciki. Sai a lokacin Aisha ta lura da sabon set ɗin akwati a jere a bango, gabanta ya faɗi. Ta yi shiru bata ce komai ba, anti ta ce kayan lefenki ne ake haɗawa. Yanzun kayan kwalliya ne suka rage, dama jira nake yi ki zo in za ki tafi Dutse ku tafi tare da shi ya gabatar da kansa a gurin abbanki. In ya so daga baya kuma sai su Alhaji su je. Aisha ta sunkuyar da kai. Ta ci gaba, dama gini ne bai gama ba, shi ya sa na yi shiru da maganar. Tunda yanzu ya gama kuma kin ga ai shi kenan. Ni maganar karatun ki ce ban san yadda za a yi da ita ba. Aisha ta ji hawaye ya fara taruwa a idonta, ta yi sauri ta mayar don ko kaɗan ba ta son anti ta ga ɓacin ranta a kan maganar. Anti ta yi mata komai a duniya, ta nuna mata soyayyar da mahaifiyarta ce kaɗai ta nuna mata irinta. Kuma wannan auren ma da take ƙoƙarin haɗawa shi ma duk cikin soyayyar ne. Don haka ita kuma za ta yi iyakacin ƙoƙarinta don ganin ta faranta mata ranta. Suna nan kuwa sai ga ɗan halak ɗin ya iso. Ya shigo ya gaida anti ya ɗauki atamfa ɗaya yana gani ya ce kayan sun iso kenan.
Yanzu saura dogayen riguna ko? Ta ce su ma Alhaji zai taho da su daga kasuwa anjima. Yanzu kayan kwalliya ya rage kuma duk kai ne kake wannan delay ɗin. Minti nawa ne za mu je ka siyo ka dawo? Ya langwaɓe kai ya ce Umma, ba maganar mintuna ba ne ba, maganar kuɗi ne ai. Allah da gaske nake, babu kuɗi a hannuna. Kin ga albashin wannan watan duk a telin ya ƙare. Gashi ba a saka lokokin kicin ba, su ma kuma tsada gare su. Kayan kwalliyar nan ki bar su ba yanzun za a kai kayan nan ba. Ta ce wani irin ba yanzun za a kai ba? Bayan ga ta nan ta zo hutu kuma so nake yi a sa rana kafin ta koma. Sai a lokacin ya kalli Aisha ya ce sati nawa ne hutun naku? Ta buɗe masa hannu alamar ita ma bata sani ba. Ya yi ƙaramin tsaki ya ce hutun semester ne ai, ba zai wuce sati 2 ko 3 ba. Amma lokacin ya yi kaɗan wallahi. Har su koma ba lallai in kuma yin wani albashin ba fa. Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce to shikenan, ai ina ganin kafin nan na ɗauki adashi na sai a ƙarasa siyayyar da shi. Amma sai ka biya ni ehe, dan kayan kicin zan siya mata da shi. Ya miƙe tsaye yana cewa na ji na gode, ai na san matsayina dama kin fi son Aisha da kowa a gidan nan. Sai da ya kai bakin ƙofa sannan Aisha ta ce barka da yamma. Ya jiyo yana kallon ta ya ce ba zan amsa ba. Sai yanzu kika gani? Ya fice. Zara ta fara zungurarta tana cewa ki tashi ki je ki bashi haƙuri, kin ga yayi fushi baki gaishe shi ba, ki tashi ki je. Aisha ta yi banza da ita. Anti tana ci gaba da aikinta ta ce ki je ki kai masa abincinsa, gashi can a kicin. Dan na san da yunwa ya dawo kuma in dai ba a kai masa ba ba zai nema ba. Aisha ta miƙe jiki babu ƙwari ta tafi kicin. Ita ta kasa gane kan wannan lamarin. Ita sam babu feeling akan Hafiz a gurinta kuma shi ma ta san haka ne. Maybe ma haushinta yake ji yanzu. Ta rintse idonta ta ce ya Allah ka kawo min ɗauki. Ta yi knocking ƙofarsa ta ji ya yi magana sannan ta tura da sallama ta shiga. Yana tsakiyar gado ya baza takardu a gabansa. Ga calculator a gefe. Ta ajiye abincin sannan ta zauna a kan bedside ta gaishe shi. Bai amsa ba ya ɗago ya kalle ta sai kuma ya yi murmushi ya ce, me suke baki a Abuja ne? Mai da tsohuwa yarinya? To mu dai mun san asalin balbela ballantana ta ɗaga mana kai don ta yi fari. Ta yi murmushi kawai ya ce ya karatun? Ta ce alhamdulillah. Ya miƙo mata wasu takardu da calculator ya ce tunda Allah ya kawo ki sai ki taya ni lissafi. Ya zagayo gabanta ya nuna mata abin da yake so ta yi a takardar sannan ya zauna a ƙasa. Ya zuba abinci ya fara ci. Ta kalli rubutun, duk lissafin laces ne da atamfofi da mayafai da takalma. Ɗaya takardar kuma lissafin siminti da yashi da tsakuwa da rodi. Ta ga yawan kuɗin ta girgiza kanta kawai ya ce kin ga abin da nake fama da shi ko? Amma wai sai a ce aure yaƙin mata bayan ku babu abin da kuke yi. Komai yi muku ake yi, mu kuma komai mu za mu yi wa kanmu. Yanzu kayan kwalliya ma an ce ba za a sai min ba. Aisha ba ta yi magana ba ya ce tunda kin zo ma kafin ki koma sai mu je ki ga gidan. In akwai abin da kike so sai ki yi magana tun yanzu. Ta ɗago tana ƙoƙarin karantar fuskarsa, babu excitement kwata-kwata a cikinta. Ko makaho ya shafa ya san ba son auren nan yake yi ba. Ta gama ta ajiye masa takardunsa ta miƙe za ta fita ya ce wai ke kin fara ciwon baki ne? Hakan da kike ba zai hana in ce miki Shatu tsohuwa ba. Ta yi murmushi kawai ta fita. Washe gari da yamma ya aro motar abokinsa ya zo ya ɗauke ta ita da Zara suka tafi ganin gidansa. Sosai Aisha ta yi mamakin girma da kyan gidan. Yadda ya tsara gidan za ka ɗauka wani kuɗi ne da shi amma kawai tsabagen plan ne. Shi da Zara suke ta surutunsu, ita dai bin su kawai take yi. Sai in sun tambaye ta wani abu ta ce i ko a'a. Self contained ne madaidaici, falo mai ɗauke da three bedrooms da kitchen. Sai kuma nashi gurin falo ɗaya da bedroom ɗaya. Kowanne ɗaki akwai toilet a ciki. Yanayin gidan drive in ne da gate. Sai da suka fito sannan Aisha ta ce sai ka ce mota ce da shi har da wani saka gate. Ya yi dariya ya ce ya ranki ai fata na gari lamiri ne.
Ya ce
Yanzu in na yi motar ba shi kenan na huta da siyan gate ba. Kwananta 5 a Kano. A cikin kwana 5 ɗin nan babu zancen da ake yi a gidan sai zancen aurenta da Kamal. Har Aminu ma in ya shigo gidan sai ya yi mata magana. A cikin kwana 5 ɗin nan babu zancen da ake yi a gidan sai zancen aurenta da Hafiz. Har Aminu ma in ya shigo gidan sai ya yi mata magana. Daga baya kawai sai ta tsiri zuwa ziyara gidajen 'yan uwa don at least ta ɗan rage zafi. Ranar da za ta tafi Dutse shi ma motar ya sake zuwa ya aro har da zuwa ya siyo Abba 'yar tsaraba a leda sannan suka tafi. Suna tafiya yana ta yi mata hira, shi lallai so yake ga ta saki jiki da shi. Suna wasan su irin na da amma ita ta kasa. Daga baya ma ta ce mata bacci za ta yi, ta kwantar da kujera ta rufe ido. Amma ba bacci take ba. Tana jin sai ya ɗan yi ƙaramin tsaki sannan ya kunna rediyo. Gidan Abba suka fara sauka da yake ya san da zuwansu.
Abba bakin sa har kunne ya siyo musu abincin siyarwa da nama da lemo. Wannan karan Aisha ta ji daɗin ganin Abban don ta ga ya fara murmurewa, kuma fuskarsa ta fara dawo da annurinta. Da alama kasuwancin yana karɓarsa, don ta ga gidan har ya saka kujeru da kayan kallo. Ɗaki ta shiga ta bar su a falo suna maganar su, sai da suka gama sannan Abba ya kira ta ta fito za su yi sallama da Hafiz. Abba sai washe haƙora yake yana maimaita masha Allah, wannan abu ya yi kyau, Allah ya nuna mana, Allah ya ƙara haɗa mana kanku. Ta kalli fuskar Hafiz ta ga babu annurin da ta gani a fuskar Kamal lokacin da ya je gaida Abbanta. Bayan Hafiz ya tafi ne suka zauna da Abba yana yi mata nasiha. Na ga kamar ranki baya son auren nan Aisha, amma ni a ganina ba ƙaramin sa'a kika yi ba da wannan haɗin. Yaron nan ɗan uwanki ne, ba zai taɓa musguna miki ko wulaƙanta ki ba. ‘Yan uwansa ‘yan uwanki ne, babarsa tamkar ita ta haife ki, duk abin da kike nema a ɓangaren namiji akwai a gurin Hafiz. Khadija baki ga wahalar da ta sha ba a gun dangin mijinta. Suka haɗe kai suka yi ta cizguna mata, ke kuwa ba za ki taɓa samun wannan matsalar ba idan kika auri Hafiz. Aisha ta share hawayen da ya gangaro mata ta ce, Abba, karatuna kuma fa, ya za a yi ina karatu a Abuja kuma ina aure a Kano? Ni dai da za a taimaka da an bar maganar auren nan sai na gama karatuna tukunna. Da sauri Abba ya ce, zancen banza kenan. A shekara ta biyu fa kike a karatun naki kuma karatun likita kike yi. Yaushe za ki gama? Already sa'anninki 'ya'yansu suna primary school yanzu. Amma ke kina ƙara tura aurenki gaba. Ni dai daga maganar auren nan zuwa ki gama karatunki ba da yawuna ba. Wannan karan Aisha ba a gurin Gwaggo ta sauka ba, gidan mama ta tafi. Saboda bikin su Binta ta zo, tunda ta je gidan ta tattara problem ɗin aurenta ta ajiye ta shiga sabgar biki. Da ita aka yi komai kuma komai a wadace tamkar ba marayu ba. Dan mama tsayayyiyar mace ce mai kamar maza. Binta an kai ta Gumel, Sa'a kuma a nan garin Dutse za ta zauna. Ranar kai amare Aisha bata je ba, don haka ta zauna tana taya mama gyaran gida. Suna cikin aikin ta ce, Mama, yanzu kuma ke kaɗai za ki ci gaba da zama? Mama ta ce, to ya zan yi Aisha? Burin kowane iyaye shine su ga sun aurar da 'ya'yansu. Yanzu daɗi nake ji a raina duk da na san zan yi kewarsu. Aisha ta ce, to mama ki yi aure mana. Mama har da ƙwarewa ta ce, aure Aisha, shekara ta nawa rabona da aure, tsofai tsofai da ni. Me zan tsinta a cikin aure? Aisha ta jiyo tana kallon ta ce Aisha ta jiyo tana kallon ta ta ce at least za ki samu wanda za ki ke magana da shi. Abokin shawara, abokin faɗa, abokin hira. Mama ta yi dariya ta ce lallai fa abokin faɗa. Ni yanzu har na manta ma yadda rayuwar aure take. Yanzu ai burina bai wuce in ga na aurar da ke ba. Sai lokacin Aisha ta bata labarin maganarta da Hafiz ta kuma gaya mata gaskiyar abin da take ji a zuciyarta dangane da auren. Mama ta ce, a'a Aisha, kar ki yi haka. Bilkisu ta wuce haka a gurinki tunda dai har shi yaron ya haƙura ya karɓa, to ke ma haƙurin za ki yi ki karɓa, don akwai alkhairi mai tarin yawa a dangane da biyayya. Sai ku ga Allah ya saka muku albarka a ciki kuma ya saka muku soyayyar junanku yadda za ku ji daɗin zaman. Aisha ta ce, Mama, ni karatuna nake ji, kin san dai yadda nake son karatun nan. Mama ta ce, maganar karatu shi Hafiz ɗin za ki samu ku yi maganar. Ki ba shi da haka sai ku yanke shawarar da za ta yi muku daidai duk ku biyun, amma ko da wasa ba na son ki nuna wa Bilki cewa ba kya son auren nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.